Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 54 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Zauna suka yi bata labari tas na komai da komai har zuwa yau ɗin nan. Kuka sosai mom ke yi na tausaya musu. Allah sarki Safiya bayar Allah, lalle kan sun ga jarrabawa. Da irin halin da ta fito, ita ma 'yar tata ta ga jarrabawa. Hakan da kai shine daidai, ban ga laifinka ba. Kuma insha Allah babu abin da zai same ka sai ta Allah. Hakan ya ƙarasa. Na ji duk laifin da kai min ya ƙara wankewa domin ka taimaki marainiya Allah. Hayan ba shegiya ba ce, kwantar da hankalinka. Ba ta da wani aibi a inda na san uwarta. Duk badakallar da za a yi, kada ka yarda ka sake ta. Ina bayan ka, insha Allah komai zai daidaita a tsakaninku. Rungume ta yi yayin da wasu hawayen farin ciki suka shiga ambaliya kan kumatun shi. Na gode sosai mom, Allah ya saka miki da alkhairi. To ni zan koma gidan Alhaji Ibrahim, lokacin kai Mimi ya karato. Oke, zan dan huta ne in yi wanka, zuwa magarba zan zo. Idan an wuce da ita shikenan, Allah ya ba da zaman lafiya. Har ta kai ƙofa ya kira sunanta ta jiyo. Mom, dan Allah ku yi mata fada sosai, Mimi yarinya ce, akwai ta da wauta. Insha Allah. Abba da Baba zaune suke a falon Abba, ranka ta kaf su ba wanda aka rage. Fada sa Abba ke yi kamar za su tada gidan. Duk yawan bakin da ke gidan babu abin da ya same su, musamman Abba. Ji yake kamar zai yi musu duka ga baki ɗayan kan abin da suka yi, musamman Ummi. Ta sha faɗa yau har ta gode Allah. Magana yake cikin tsananin ɓacin rai da cewa da Arman bai yi ƙoƙarin janye shi daga gidan ba shikenan, da ƙaramin tunaninku za ku sa ya sake ta kenan. Duk da cewa ka yi ƙoƙari, still na ga laifinka don baka yi gaggawar sanar mana ba. Amma ba ni kwata-kwata ban yi tunanin abubuwa za su lalace haka ba. Rufe mun bakinka kada in shirara maka mari. Taron mata ai taron sakarkaru ne. Kun je kun yi abu kamar ba ku taɓa zuwa Islamiyya ba. Shi ma baba cikin takaici ce, to ai Alhaji, yanzu gashi nan saboda shirman su sun je sun tona kansa asiri. Me ya tona asiri? Duk wanda bai san abin da ya faru ba shekara da shekaru yanzu gashi ya sani, kuma har abada ba za a daina zindan ku ba. A ce ku ne waɗanda sirikin ku ya ɗora a sharrin sata, kuma a ƙarshe ya auri ƴarku. Wallahi kun aikata kuskure babba, kuma ke Masauda kin fi kowa laifi saboda ke ce Ummu Laba'isin wannan. Arman ya sanar mana da komai. In banda shirme irin naku da rashin lissafi, ba za ku yi la'akari da ƙuruciya ba. Abin da ya faru shekarun baya me ya kuma na dawo da shi? Godiya kamata ku yi wa Ahmad, ba ku tsara shi kuna ci mishi mutunci a gaban dubban jama'a ba. Hayam ta daɗe a gida, kuma duk irin girman abubuwan da ke bibiyar ta na sharrin daban-daban, hakan bai sa Ahmad ya guje ta ba. Bayan ya ji komai da yake faruwa da ita, shine ya tsara aurenta a hakan domin ya ɗauke hankalin mutane. Kuma ya yi ƙoƙarin gano cewar shin laifin na mutane ne ko kuma na aljanu ne kamar yadda kuke faɗa. Shin ba ku lura cewar Ahmad ya yi babbar sadaukarwa ba? Ya yi sadaukarwa ne kuma ya shiga hatsari a rayuwar shi saboda ya yi hakan ne cikin ɗayan biyu, ko dai ya mutu ko kuma ya rayu da ‘yarku. Amma sakamakon abin da za ku yi mishi kenan. Kuka suke sosai, da kyar Ummi ta ce, don Allah Alhaji a yi min aikin gafara, amma yaron nan ya aikata. Cikin hargagi baba ya taso ta kamar zai bige ta, ya ce, wannan Allah Masauda, baki da hankali ne? Ba kya gane abin da ake so a lura da ke? Wallahi wallahi duk wanda ta sake cewa wai Ahmad ya saki Hayam, sai na yi mummunan saba masa a cikin gidan nan. Ko ke idan na isa da ke, kuma idan har ni ɗin nan mahaifin yaran nan ne, to kanan sake jin kin cewa na Ahmad ya saki Hayam. A gaskiya ta yi kuka har ta gode Allah yau ɗin nan. Cikin tashin hankali ta ɗaga kai ta kalle shi, murya a raunane ta ce, ni fa baba ba na son. Da sauri Dina ta rufe mata baki, ƙasa ƙasa ta raɗa mata akwai ta ce, ki rufa mana asiri dan Allah, ki kama bakinki. Da baba da Abba ba san lokacin da suka buga salati ba. Abba ne ya fara cewa, kin bani mamaki, kin kuma watsa min ƙasa a ido. Na yarda da ke fiye da kowa a gidan nan Hayam. Ni amma ni kike faɗawa haka ko? Kuma na yi matuƙar yaba da hankalinki. Ta yaya za ta fahimce ka Alhaji bayan sun gama cuccusa mata mummunan ra'ayi, sun yi mata baƙar huɗuba saboda ba san abin da ya kamata ba? Ai Arman ya sanar mun a farko ta amince da shi, amma tunda suna da baƙin rushi Da ƙaramin tunani shine suka canja mata ra'ayi. Wallahi na ba ku kwana 2 ku mayar da hankalinta kamar yadda yake a baya. Idan ba haka ba sai na ba ku mamaki. Kallon kallo suka fara tsakanin mama da Ummi. Lalle fa yau sun taro match na musamman. Ta za su dawo mata da wani tunani nan da kwana 2? Wai ba ku ji me na ce ba ne? A hankali mama ta ɗago, wanda a yanzu wani mugun zazzaɓi take ji ya lulluɓe ta. Ka yi haƙuri malam, insha Allah kuskure ne ya riga da ya faru. Ba za a kuma ba. In banda rashin lissafi, yaro yaro ku tasa shi a gaba kuma ya ba ku haƙuri, ya amsa laifin shi. Abu ya wuce, me na tsiye shi ku nemi wulakantar da shi? Mutum fa daraja ne da shi. Shin kun san ma matsayinsa ne? Kun san girman matsayin shi da irin mu'amalar da yake da mutane? Baki sani ba, saboda haka kada ku sake aikata irin wannan kuskuren. Idan kuma hakan ta sake kasancewa, to fa duk wanda yake gidan nan sai ran shi ya ɓaci. An ɗaura aure ana cikin farin ciki. Maimakon ku ƙara gode wa Allah da ya sa kuka ji auren Hayam, ku ƙara farin ciki, sai kuka maida gida ya dawo na koke-koke kamar gidan 'yan bori. Kun ji kunya wallahi. Allah ya sa ku gane. Numfashi Abu ya ja sannan ya ce, abubuwa dai sun faru marasa daɗi waɗanda ba ma fatan sake faruwa irinsu. Za a wuce da uwata an jima. Hayam kuma shi Ahmad ɗin ya roƙi alfarmar cewar a barta har sai ta amince ita da iyayenta sun zaɓi ranar da za ta tare. Haba Alhaji, a barta sai ka ce wata bazawara, wallahi yau yau ɗin nan ba sai gobe ita ma za ta tafi, za a tafi da ita. A bar ta je ta ɗauki komai, ai ita kanta zaman da ta yi ya ishe ta haka nan. Wato kana ji Malam Buliya, Alhaji ka yi haƙuri, ina matuƙar jin kunyarka kuma ina girmama maganarka. Dan Allah ka yi haƙuri, na riga na gama magana. Yau ɗin nan Hayam za ta gidan mijinta. Malam Biliya, ba a riga an gama shirya mata komai ba. Babu gado, babu tabarma, babu cokalin cin abinci. Hajiya Hassana, babu inda addini ya ce idan aka yi aure sai dole an kai gado an kai katifa. Zamani ne muka riga muka shigo wanda sai dai mu ci Allah ya gyara ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Insha Allah gobe za a kai mata duk abin da take buƙata. Ta je ta kwana inda yake kwana. Idan babu shimfiɗa su kwana a mayafinta, ta kwanta har zuwa gobe. Kallon sa Abu yayi, kowa ya zugudun, masu kuka na ta aikin kuka, masu jimami na yi. Wai zaman me kuke yi ne? Ku tashi, magariba ta yi, aje a yi sallah sannan a shirya su. Kada ku ɓata lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin hankali aka ce wanda ba a samu shi rana. A yanzu duk yanda take so ta yi kuka hakan ya gagara. Hawaye sun kafe, ba abin da take sai bin kowa da ido. Ki yi haƙuri Hayam, dan Allah ki yi haƙuri, tabbas kam ba a yi miki adalci ba. Amma ki daure ki sanya wa zuciyarki salama. Insha Allah hakan sai ya zame miki babban alkhairi. Haba Dina, ta yaya hakan zai zame min alkhairi? Shin kowa haka aka yi mishi ko kuma ni ce kawai aka nema a yi wa wannan cin fuska? Ta yaya za a ɗaura aure na yau da babban maƙiyina ba tare da na sani ba, sannan a ce kuma a ɗauke ni a kai ni kamar wata shegiya ba ta da kowa? Ummi ce ta shigo ɗakin tare da jan hannunta suka fice zuwa ɗakinta. Wani ya dama ta san shi ne tun farko? Niha ce ke tambaya. Eh, shi ne CEO ɗinsu na kamfani, amma ba nan ya santa ba. Yara zamanta ta da kyau ta ce, me? To ina ya santa? Auren Isha da Sa'id. Nan ta bata labari kamar yadda Hayam ɗin ta sanar mata. To shi Ibrahim abokinsa ne? A'a, shi ne mijin Diyam. Wani mugun zaro ido ta tare da cewa, wace Diyam ɗin? Tsaki Dina ta tare da miƙewa tana haɗa kayan Hayam ta ce, wace Diyam ɗin kika sani? Mutumin da kika ce ba kya so, me naki na bugun gaba dan ya auri wata? Kin ga dan Allah mu yi abin da ya kamata yanzu. Haɗa mata waɗancan kayan wuri ɗaya, ni kuma sai in kwashe waɗannan. Mimu kuka take yi sosai yayin da take zaune a ƙasa ta ɗora kanta akan kafar mom ana ta mata faɗa. Cikin sanda Masar ya zo daidai kunnen mom ya ce, "Mom, Abban Diyam ya kira ni ya sanar min cewar yau za a zo da Hayam." Me? Mom, na kira Arman ya tabbatar min cewa babansu ya ce wallahi yau sai ta kwana a gidan mijinta saboda ba abin da take jira. Wata muguwar zufa ce ta shiga tsatsafowa mom kamar wacce ta haɗiye kunama. Nan ta kira Umma ta ce, yanzu Hajiya Umma ya za a yi kenan? Ba fa haka aka shirya ba. To Hajiya, sai nake ganin ba wata matsala ba ce tunda dai muhalli Allah ya hore, sai a sanya ta a inda yake yanzu. Daga baya idan an gama shirya mata wurin sai ta koma. Har na ji wallahi hankali na ya kwanta. Haba Hajiya, ai babu wani abun da hankali tunda har aka yi auren. Ai ko ma me ya kare, Allah dai ya ba su zaman lafiya. Ga yan gidan su Faruk can sun zo, ina ga ayi a kai ta sai mu koma can gidan. Alheri biyu, Allah ya ba da zaman lafiya.
Yauwa Masur, sai ka sanar musu su ɗan dakata don Allah, insha Allah za mu zo. Haka aka fita da Mimi zuwa gidan Faruk da ke gada biyu. Sai mu ce Mimi Allah ya bada zaman lafiya, ya bada zuri'a ɗayyaba. Suna ficewa Aibi ya shiga kiran wayar Maya, tana ringin baya ɗagawa. Tun wurin magariba har gashi yanzu kusan ƙarfe 8 ake magana. Tunda har yau za a kai ta, dole tana buƙatar sababbin kayan da za ta yi amfani da su kamar kowace amarya. Ko da bai samu Mayan a waya ba, dole ya san abin yi. Kasuwa ya wuce cikin uzuri zuwa shago na musamman. A baya latas guda 10 da kayan ciki irin su waya, jaka, sarkoki, turaruka, komai dai haka aka shirya mai cikin gaggawa wanda za ta yi amfani da su daga yau zuwa gobe kafin a san abin yi, tunda kowa ba haka ya zata ba. Da gudu ya zo ya ba Arman kayan ya shigar da su cikin gidan. Diyam dai an riga an gama shirya ta, an mata nasihar ta. Hayam ce dai ake wuta-wuta da ita kamar mahaukaciya haka ta dawo. Hayam, ki tashi ki saka kayan gidan, Allah na roƙe ki. Ummi, ni ba haka zan tafi. Ni wallahi babu wasu kaya da zan saka Ummi. Kin ga ki tashi ki canja kayan ki, wallahi idan har malam ya shigo ni da ke ba za mu ji daɗi ba. Jin Ummi ta ambaci sunan baba yasa ta mike ba shi, domin tunda suke ba su taɓa ganin fushin baba ba. Sai akan wannan karan. A tamfar ta sabuwa da ta ɗinka ta cikin bikin ce ta saka. Turaruka Dina ta shiga shafa mata ta ko'ina, ita kuma Hayam sai uwar harara take jefa Dina. Cikin kayan da Aibi ya kawo ne Niha ta ɗauki takalmi da jaka waɗanda suka yi tuma ta bata. Fuskar nan ta yi koɗe-koɗe sai fari kamar wadda ba ta da jini. Ɗakin mama aka fara zuwa da ita, wanda tunda suka baro ɗakin baba ta zo ta zauna tana ta nazari kala-kala. Kallon da take cike da nadamar abin da ta yi, ta ce hakika mun yi kuskure a ɗazu, bai kamata mu yi abin da muka yi ba. Ai na sha faɗa miki labarin wannan hajiyar ko? Ta yi min komai a rayuwa wanda ba zan taɓa mantawa ba. A lokacin da mahaifinku yana cikin tsananin ciwo, ita ce wadda ta biya mana kuɗin aikin shi, wanda Alu ne ya kamata ya hakan, amma sai ya tattara komai ya gudu, wanda har yau ba mu sake jin shi ba. Ta yi mana babban taimako, har gidanmu ta niyyar ta mayar mana, amma sai Allah bai kaddara ba. Ahmad a wannan lokacin yaro ne ƙarami, baya iya bambanta abu mai kyau ko mara kyau. Ya kamata a ce mun fahimci hakan. Ban san me zaki je ki tarar ba, amma ko menene ko me zai faru ki zauna da kowa lafiya. Ki riƙe mijinki tunda har ya ce ya zaɓe ki. Dan Allah Hayam, ki yi haƙuri kin ji ko? Ki riƙe mahaifiyarsa irin riƙon da zaki iya yi min. Ki riƙe mijinki kamar yadda kika tsara zaki iya zama da Aliyu a baya. Ki riƙe ƴan uwansa tamkar yadda kike riƙe su Arman. Ki girmama danginsa, ki mutunta su. Ki je da kyakkyawan niyyar zama da su, insha Allahu Allah zai dubi lamarinki. Kada in ji ko in ji kin yi wani abu wanda zai sa ran Ahmad ɗin ko na mahaifiyar shi ya ɓaci. Dan Allah Hayam ki yi biyayya, ki yi biyayya, insha Allahu za ki ci riba. Allah ya ba ku zaman lafiya. Tana kuka tana turjewa haka Ummi ta ɓamɓaro ta daga jikin mama, ta riƙo hannunta zuwa inda baba yake. Kowa sai kuka yake yi ba kamar Dina da Niha. Janan dama tana wurin Diya, amma kowa a gidan jiran shi yake tamkar mutuwa ce aka yi a gidan ba aure ba. Har suka fice daga ɗakin mama bata daina zubar da hawaye ba. Wayar Hayam ce aka ɗaura a aure za ta tafi zuwa ɗakinta. Ya kamata a ce duk suna farin ciki, to amma me yasa hakan ta kasance? Shin ya Hajiya Saddiqa za ta karɓi wannan yarinya? Tana son ta a matsayin suruka ko kuwa? A wajen fakin suka same shi zaune akan kujerar roba yana duba wayarsa. Aya ba ku tafi ba har yanzu? Yanzu a tafi wai ka yi mata faɗa. Wani faɗin zan yi mata bayan kun gama yi mata huɗubar sheɗan? Faduwa ta ƙasa tare da riƙe kafar shi gam cikin wani mahaukacin kuka ta ce baba ka yi haƙuri don Allah. Ka yi haƙuri kada ka yi fushi da ni yayin da nake tsananin buƙatar ka. Ba zan yi abin da ba ka so ba, na yi alƙawari. Duk sai ya ji ran shi ya ɓaci sai da ya ji hawayen tausayinta sun ziraro mishi a fuska. Ɗago ta yayi suka miƙe tsaye ce Allah ya miki albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya kare ku daga dukkan sharri. Ki yi haƙuri kin ji Hayam? Ku kai ta ga Alhaji, zan saka Arman ya fitar da mota. Ni zan kai ta da kaina, duk bana buƙatar ku. Cikin mamaki Ummi ta ce amma malam ki yanda na ce miki kada ki ƙara ɓata min rai. Dan Allah. Murna ya kamata ki yi, za ki miƙa a ‘yarki. Ki yi godiya ga Allah da ya nuna miki wannan rana wadda baki taɓa tsammanin ta ba a yanzu. Duk da cewar ikon Allah ya wuce mamaki, wannan ɗin ma cikin ikonsa ne da amincewarsa. Hakan ta kasance.
Ki yi godiya ga Allah, ki yi koyi da Dina, Neha da kuma Janan, ki yi duba da idon basira. Duk tsawon shekarun nan kowace ta zauna da mijinta lafiya. Ba wacce ta taɓa zuwa da sunan yaji ko kuma ta kawo ƙarar mijinta da sunan yayi mata wani laifin. Ke ma ki yi koyi da 'yan uwanki, kin ji? Na gode Abba, insha Allah zan yi duk yanda kuka umarce ni. Umma da kanta ta zo tafiya da Hayam, wasu daga cikin 'yan uwanta kuma suka zo domin Diyam. Sai dai Baba haƙuri ya ba su, ya ce su yi gaba, zai bi su daga baya. Daga shi sai ita ne a motar, yayin da ya ce su Neha duk su biyi Diyam. Motoci ne suka gani tun daga farkon iyaka. Rabon Neha da ta ga taron motoci irin wannan tun auren Isha, sai wanda ranka kake so zaka shiga. Haka Ummi ma cikin sahun 'yan kai Diyam ta tafi. Mami kuma ta bi su wurin kai Hayam. Duka wuri ɗaya ne suka nufa, wato Damba, sai dai gidan Diyam daban da na iyayen shi. Hayam kuma dama gida ɗaya ne ita da Mom. Sai dai ɓangaren kowa daban. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.